A ƙasar nan an samu ƙungiyar ECOWAS, saboda yanda suke ga ake kai farmaki farmaki ga duk wanda ya shiga wannan hurumi, ECOWAS take ƙoƙarin janye dokan, wanda mun san Kano tana daga cikin ƙasa a wannan jiha da take da doka kai tsaye ga duk wanda ya taɓa janibin Annabi ga hukuncinsa. Lokacin da ECOWAS suka bullo suka yi ƙoƙarin yunkurin taɓa wannan dokan, duniya tana ganin waɗanda suka yi magana. Ni dai a iya sani na, ban san wani wanda yake ba a da'iran Ahlus Sunna wanda ya fito ya tada jijiyan wuya ya nuna bai yadda ba sam. Ni kaina yana daga cikin waɗanda na yayi clip clip na bidiyo a wajajen karatuttuka na, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, akan wannan issue na cewa ba mu yadda da wannan maganar ECOWAS ba. Amma saboda rashin adalci da rashin tausayi da rashin imani, mutum ya miƙe kalli Ahlus Sunna yau ya ce wani Ahlus Sunna ya zagi Annabi, yayin da kuma ake ƙoƙarin rusa matsalan, amma da yake ba Ahlus Sunna ba ne suke yin wannan aikin, sai ka ji suka shiru, ba su iya yunkurin komai. Kamar yadda na kawo misali ga su masu suka, ka duba abin da suke wa hadisan Annabi ingantattu, ka duba yadda suke wa littattafan fiqhu wanda yake na Malikiyan da muke tutiya da ita a wannan yanki, amma tare da haka suna iya yin ƙawance da su masu suka. Amma su Ahlus Sunna su ne abokan gaban su, hasali ma suna neman wata fitina ta taso su musu sharri. Saboda haka gwamnati ya zama wajibi a kanta, musamman gwamnatin Kano da nace lallai ita ne abun tausayawa a wannan lamari, saboda duk an sa ta a tsakiya, musamman a halin yanzu. Abun da kawai gwamnati za ta yi shine kowa ya dawo ya koma ƙarƙashin doka. Dama haka al'amarin yake, a dawo ƙarƙashin doka. Mai girma gwamna, ka yi adalci, muna kyautata maka zato kuma muna fatan Allah ya baka ikon tackling wannan issue din. Ka yi adalci, ka dawo da al'amarin duka ƙarƙashin doka. Duk wanda aka ce yau ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama babu duka, babu zagi, babu ɗaukan doka a hannu. Akwai wasu special ma'aikata da za su ɗauko shi su ajiye shi, a tantance in bidiyo yi, a ɗauko bidiyon a buɗe shi a duba, in magana yayi a zo a duba, a yi aiki a gwamnatance. Tunda alhamdulillah dama Kano tana da wannan ma'ana constitution din a cikin constitution nata, ita ta yi hukunci, ba ruwan wai sai an tsaya ana jiran wasu ko sai wasu sun tashi suna ta ihu. Wannan gwamnati ta zama aikin ta ne. Amma bayan da za a yi kawai ayi mutum ya rufe. Sannan kuma idan gwamnati ta gane cewa ya rufe ne aka yi, ƙarya ne, to waɗanda suka fara ƙirƙiro wannan abu, in a media ne, a yi tracking na wanda ya fara yaɗawa, in kuma a zahiri ne wani ya faɗa, a kama shi, a yi abun da ake cewa dokan ƙasa defamation, defamation of character. Wannan ya zamanto ya yi ɓatanci ga sunan wani, a yi masa hukunci gwargwadon abun da dokan ƙasa ta tanadar akan wanda ya ɓatanci wa suna wani. Wannan ita ce shawari na, kuma muna fata Allah maɗaukin sarki ya kawo mana aminci a ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alƙarmawi fa, wai malami ne ko? Ya zo ya ce Annabi raƙumi ne. Raƙumi fa. Dan Allah, wannan an zagi Annabi ko ba a zage shi ba? Raƙumi fa. Raƙumi. Raƙumi fa. Kuma abin da zai baka mamaki, duk malaman da suka fito suna daga cikin ɗariƙa a kama Malam Lawan, a ci mutuncin Malam Lawan Triumph, ka ji har yanzu bakin su shiru. Sai ka kasa gane wai wanda irin san Annabi 'yan ɗariƙa suke yi. Idan har annabin ne muke so da gaske, har yau fa ba mu ji wani malami ya fito ya ce eh, ko da yake as-sukutu rida, shirin da suka yi yanzu ana tintintini ne, sun yadda ne ko ba gaba ne? Ai yanzu mu abu biyu muke so: ko dai ku fito ku ce ba mu yadda ba, sai mu san layin da kuke, ko kuma ku fito ku zo ku yaƙe shi, mu tabbatar da gaske kuna son Annabi. Allah da kuke gani ya iya kama ɗan adam. Allah shi ne gatanmu wallahi. Ya Allah, ya Allah, ya sarkin da baya bacci, Allah, duk maƙiyin Annabi ka kunyata shi, ka tsaraita shi, ka wulaƙanta shi. Allah, duk mai cin mutuncin Annabi, Allah ka tsine masa albarka. Kowaye masoyin Annabi, Allah ka ɗaukaka darajarsa.